أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa da abokan arziki, muna mu kowa fata alkhairi a duk inda yake, a duk inda ya samu kansa. Na'am, barkamu da haɗuwa a wannan karatu namu na karatun balaga, zama na farko a cikin wannan ilimin balaga. To ilimin balaga shi dai a ɗan takaicen takaitawa ilimi ne wanda zai koyar da kai yanda za ka iya ajiye magana, kowace magana a mazauninta. Ilimi ne da zai koyar da kai yanda za ka gyara magananka, magananka za ta riƙa tafiya daidai da ma'anan abin da kake faɗi, kuma yanda za ka iya kallon kowa ya magana ka iya bashi mazauni. To don haka ilimi ne wanda yake buƙatan natsuwa, kuma wani ilimi ne na babban babban abin da yake karantarwa shine ilimi ne da zai gaya maka da yanda ma'anan Alƙur'ani da maganar manzon Allah suke zuwa, za ka riƙa fahimtar ma'anan saƙon daidai. Saboda wani saƙon za ka wani larabcinka idan baka san ilimin balaga ba, ba za ka san mene ake nufi a gurin ba, sai ka ji ka bashi fassaran da ba shi aka yi nema ba a gurin. To sai sa ilimin yana da matuƙar muhimmanci, musamman malama da suke ƙoƙarin fassara Alƙur'ani da hadisin manzon Allah. To yana da matuƙar muhimmanci su fahimci balaga da kyau, saboda su isar da saƙon Allah da manzon Allah daidai kamar yadda suka umarta isar. Wannan shine ɗan takaitan takaita. Na'am, za mu fara karatun yau a cikin wannan littafi mai albarka na Albalagatul Wadiha. Albalagatul Wadiha ta kasa kashi ilimin balaga kashi uku. Akwai ilmul bayan, akwai ilmul ma'ani, akwai ilmul badi. To abin da ake ce mu ilmul bayan, shi zai maka magana ta yadda za ka iya bayyana manufanka a magana ta isa zuwa ga abokin magana ya fahimta. Shi kuma ilmul ma'ani, ta yadda in za ka zo talaƙin magana ta wajen abokin magananka, ta yadda za ka riƙa talaƙin maganan shi yadda saƙon yake so isa, da ka fahimci me yake so ya isar maka, za ka fahimci ma'anan ba tare da ya tsawaita magana ba, za ka fahimci ma'anan abin da yake so isar maka. Shi ilmul ma'ani kenan. Shi kuma ilmul bade, shi ta yadda za ka iya ajiye magana ba tare da ka zama ko ka ƙari ko ka rage ba, ta yadda maganan ka za ta iya zuwa daidai a ji zaƙin maganan, a san lallai wanda ke maganan nan ya san abin da yake yi. To in ka duba ilimomin guda uku, kowanne yana gyara maka maganan ka ne da fahimtar maganan ka, to ko ta yadda za ka fahimta ko za ka fahimtar. To shi ne ake ce ma ilimin ba ma'ani. To su yasa mai balaga malam, wannan malami Allah ya saka masa shi da alheri, ya ƙoƙari ya tattara mana ilimomin nan guda uku a cikin wannan ƙaramin littafi mai albarka. Idan ka fahimce su, to za ka fahimci duk inda tsarin Larabawan da suke tsatsara maganan su, kai ma ka iya tsara naka ka fitar da bayani, kuma ka fahimci inna Alƙur'ani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suke isarwa, kai ma ka isar da shi kamar yanda ya zo maka. Wannan shine ɗan takaitan takaita. To shi ma ilimin balaga za mu ɗauke shi kamar yadda muke ɗaukan ilimin karatun nahawu ne. Ma'ana za mu karatun ƙa'ida, mu bayyana abin da ƙa'ida yake nufi, sai mu koma misalai, mu ji misalan ya tafi daidai da ƙa'idan da yadda mai ƙa'ida ya tahi mana, don mu fahimci ma'anan, ba sai mun karanta bahasi ba, saboda kai kuma ka je kai ƙoƙarin ka karanta bahasi da kanka saboda lokaci. Wannan shine ɗan taƙaice ɗan abin da za mu iya faɗi. Na ku biyo. Yawa malam yake cewa a bayani za mu ji meye ma tashbihi tukun. Maudu'in karatunmu shine tashbihi wa arkanuhu. Tashbihi wa arkanu, sai mun ji menene ma tashbihi, mun ji kuma menene ana arkanu ɗin nan, rukunan na tashbihi. Shine malam a ka'ida yake fara cewa at-tashbihu, abin da ake nufi da tashbihi shine mene? Bayanun, bayani ne, anna shay'an, bayani akan wani abu, au ashiya, Ko akan wasu abubuwa sharakat gairaha fi siffati, suke tarayya da wancan da wannan sun yi tarayya a cikin mene? Siffa, au akasara, ko fiye da masu siffan da a same su sun yi tarayya. Amma bi adacin akwai wani ada, ma'ana akwai wani conjunction, akwai wani abin da suka ake haɗa su da shi, hiya kafin, shine alkafin ke haɗa wannan da wancan ɗin su zama an haɗa ma inda suka yi tarayya ɗin. Auna auha, ko misalin kaman kafin ɗin, misali ka ce mislu au shubuhu, shine ma'anan kafin. In baka ce kafar kafin baka ga an ce mislu ko shubuhu da makamantansu. Malam ya ce kafin ɗin nan malfuza ne, wanda an yi lafazinta ne, an talaffazinta, an faɗe ta kana ganin ta, aw malhuza, ko a cikin karatu ne aka kala kala hasto ka gane cewa nan gurin da kafin. Wannan shine abin da ake ni da tashbihi. Malam ya ce kuma arkanu tashbihi arba'atun. Idan muka ce rukunan tashbihi ya kasu kashi nawa? Kashi huɗu. Komi da aka sani yana da rukunansa. Idan baka cika rukuni ɗaya daga cikin wani abu ba zai zauna ba. Kamar tukunya mai kafa huɗu, idan baka cire ɗaya kaga ba za ta zauna. To haka shi ma tashbihi yana da rukunansa guda huɗu. Idan baka faɗi ɗaya ba, baka sa ɗaya ba daga ciki, ba a samu ɗaya ba, sai a ce to tashbihin ka bai yi ba. To wa'inne ne rukunan tashbihin nan wanda ko da ka gansu in baka ji su ɗaya daga cikin huɗu ɗin nan ba, sai a ce tashbihin ka bai hau ba? Ga sunan kamar haka. Al-mushabbahun, a cikin tashbihi dole ka ga abin da ake ce ma mushabbahun. Za mu ji meye mushabbahun ɗin. Wal mushabbahun bihi, dole ka ga wani abin da ake ce ma mushabbahun bihi. Wai sammaya ne ɗarafar tashbihi, da mushabbahun da mushabbahun bihi ana ce musu mene? Ginshiki. Ka gani? Da an ya ce musu wani ginshiki na tashbihi. Na'am. Wa arkanin tashbihi, akwai abin da ake ce ma rukunin tashbihi. Akwai abin da ake ce mene? Rukuni. Aka ce mai adata wa adatu tashbihi kai, akwai abin da ake ce ma ada, shine wannan kafin ɗin nan. To shi ma yana daga cikin dole mu ga kafin. Wa wajen shibi na hudun kenan. Dole mu ga inda suka tarayya da mushabbahun da mushabbahun bi, shine inda suka tarayya shine ake ce mu mushabbahun wajen shibi. Wa yajibu an yakuna aqwa wa azhara fil mushabbahun bihi minhu fil mushabbahun. Dole malam ya ce man ya zama wajibi ya zama ya fi ƙarfi, ya fi bayyana. Mushabbahun bihi ya zama ya fi mushabbahun bihi ƙarfi, dole ne. To menene ma wai mushabbahun, menene mushabbahun bihi? Bari mu ɗan bayanin sa a Hausa saboda ya fito da kyau. Mushabbahun abin da aka musulta, mushabbahun bihi abin da aka musulto da shi. Abin da nake nufi a nan wurin shine, misali sai ka ce ɗalibi kamar malami yake. To a nan ka gani waye ya fi ilimi? Malami. Wane ne ke koyo bai da ilimi sosai? Ɗalibi. To nan da ka ce ɗalibin nan kamar malami, to ɗalibin nan shine mushabbahun, malami shine mushabbahun bihi. To kaga an siffato ɗalibi ne, an siffato shi zuwa, an siffato shi da wane? Da malami. To shine ake ce ma, to a ina inda suke tarayya, wajen me suke tarayya? Wajen ilimi. To wannan ilimin shine ake ce mashi wajen shibi. To menene ya haɗa su? Kaɗin nan da kace at-talibu kal muallimi fil ilmi. Kaga at-talibu kal muallimi fil ilmi, ɗalibi kaman malam yake wajen ilimi. To kaga nan ka samu abubuwan nan guda huɗu da ake magana. Ka samu mushabbahun, ka samu mushabbahun bihi, ka samu ada, ka samu wajen shibihi. Menene mushabbahun a nan? Shine ɗalibi. Menene mushabbahun bihi? Shine malami. Menene wajen shibihi? Shine ilimi. Menene ada? Shine kafin da kace kal muallimi. Kaga ka haɗa rukunnan ka huɗu. Yanzu ina fata an fahimci menene mushabbahun, an fahimci menene mushabbahun bihi. To bari mu je ka misalai din ya bayyana mana da kyau. Shi ma ka'idan haddace shi zaka yi saboda ka fahimci me ake nufi. Na'am. Qala Ibn Ma'ari fi madihi, wani malami, wani mawaƙi Ibn Ma'ari ke cewa Yake gaya ma abin waƙan shi abin da yake bege, ya ce anta kashamsu fid diya'i, ya ce kaga kai ɗin nan kaman rana kake wajen haske. Wa in jawasta, in kayi nisa da mutane, in ka matso kusa kai kamar rana kake. Wa in jawasta, idan ko kayi nisa, kiwa na fi ulul makani, sai ka zama kaman ta zara ɗin nan, wata da ake ce ma zara, ai tauraro, to sai ka zama kaman tauraro. Kaga yana wasa abin begen shi ne, ya ce kai ɗin nan idan kana kusa kamar rana kake saboda haskenka, amma idan ka yi nisa sai ka dawo kaman mene, kaman zara. To yanzu a cikin nan jumlan nan zaka fahimci menene mushabbahun, zaka fahimci menene mushabbahun bihi, zaka fahimci wajen shibi, zaka fahimci adatut tashbih. Menene mushabbahun? Shine anta, tunna mun ce dole mushabbahun bihi yafi mushabbahun ƙarfi. To a nan gurin mushabbahun ɗin nan shamsu da zaka haɗa ƙarfin duk hasken abin begen shi, zaka haɗa shi da rana, kaga rana ta fi shi haske. To dole tun da rana ta fi shi haske a nan gurin, sai mu ce mene ranan nan shine mushabbahun bihi. Shi da bai kai rana haske ba sai mu ce mushabbahun. Ka gani? Sai mu ce mene shine mushabbahun. Ka gani? To ka gani kenan. Sai mu ce anta mushabbahun, ash-shamsu mushabbahun bihi. Kafin da kace kashamsi sai mu ce adatut tashbih. Ina ne suka haɗu da rana da shi abun begen shi waje? Sai ka ce wajen haske, fiddiya'i wajen haske, ka gani? Addiya'u ɗin nan ka ce mene? Wajen shibi. Kaga ka haɗa abubuwan nan guda huɗu da ake nema, mushabbahun wa mushabbahun bihi wa adatut tashbih wa wajen shibi. Kaga ka haɗa cikin wannan waƙa. Sai waƙa na gaba yake cewa anta kallaisu fi shaja'ati wal iqdami was sayfi fi qira'il kutub. Yace kai ɗin nan kaman zaki kake fi shaja'ati wajen ƙarfi, wal iqdami da tukkaran al'amura, was sayfi kai kuma kaman takobi kake fi qira'il kutub wajen yanke magana. Sai mu duba mu gani, anta shine mene? Mushabbahun. Allaisu zaki ɗin nan shine mushabbahun bihi. Kafin da ya ce shine adatut tashbih. A ina suka haɗu? Fi shaja'at wajen ƙarfi. Shaja'a ɗin nan sai mu ce mene? Wajen shibihi. To ka gani? Saboda sai ka zo wa saifi, kai saifi ɗin nan shi ma ya mu ce mashi mushabbahun bihi. Anta mu ce mushabbahun, saifi mushabbahun bihi, ma'ana sun haɗu da shi da takobi. Ina suka haɗu? Yanke magana. Fi qira'il qutubi wajen yanke magana. Qira'il qutubi wajen yanke magana, kamar yadda ka takobi ke zuwa ta yanke ice ko ta yanke wani abu, shi ma haka yake zuwa wajen yanke, in yi magana ɗaya an yan gama. To kaga fi qira'il qutubi shine wajen shibi. To kaga nan ka ƙara fitar da abubuwan ka huɗu ya fita. Sai mu koma mu waƙa na ƙasa yake cewa ka anna akhlaqaka fi lutufiha wa riqqatin fiha nasimu saba. Yace kai ka ce ɗabi'unka wajen sauƙin su da sauƙaƙawan su kamar sanyin safiya ne. To ga kafin sai mu ce mene? Ada. Akhlaqa sai mu ce mene? Mushabbahun. Fi lutuf wajen sauƙi sai mu ce mushabbahun, ai wajen shibi. Warqatin da sauƙaƙa duk mushabbahun, ai fi mushabbahun wajen shibi ne. To menene mushabbahun bihi? Nasibu ba sanyin safiya. Duk sanyin shi ai bai kai sanyin safiya ba lokacin da kafin rana ta fito safiya take ɗagowa. To kaga tunda duk sanyin shi bai kai sanyin safiya ba, sai mu ce to nasibu saba shine mushabbahun bihi. Wannan kenan. Sai mu dawo baiti na ƙasa shi ma, ka anna malma'u fi safa'i. Yace kai ka ce ruwa wajen haskensa, kai ka ce ruwa wajen ka gan shi fari tar ba wani gaurayi a ciki. Wa qad jara za'ibul lujjai, kamar ruwan zinare ne wanda ake gudanawa a ƙwaryan da ake zuba zinare, ba za ga yana walƙiya ba, shine zuffata hasken ruwa kamar hasken nan da ake narka zinare ana zubawa. Kaga ruwa bai kai wannan hasken zinaren haske ba. To kaga ruwan shine mushabbahun tunda bai kai zinare ba. Zinaren nan da aka sai ruwan zinare shine mene?
Mushabbahun bihi, saboda ya fi ruwa haske. To menene adatu tashbih? Shine kafin ka anna, shine kafin. Menene to wajen shi inda suka haɗu? Shine safa'i, wajen hasken nan nasu sun haɗu wajen haske. To a nan kaga ka fitar da abu huɗu. To haka za ka riƙa bi, duk aka samu baiti sai ka fitar da, ka ce mushabbahun, ka ce mushabbahun bihi, ka ce adatu tashbih, ka ce wajen shibi, shine ka haɗa tashbihi. Shine in ka duba inna Allah subhanahu wata'ala yake cewa a cikin ayan Alqur'ani, Allahu nuru samawati wal ardi kamsulu nuri fiha misbah al misbah fi sujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun dirri yuqad min shajaratin mubarakatun la sharqiyyatu wala gharbiyya yukadu zaytuha yudhi'u walau lam tamsashu nurun ala nur yahdillahu bi nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsal. To idan ka duba da sauransu dai a cikin wannan ayan, duk in ka bi a hankali zaka fitar da mushabbahun, zaka fitar da mushabbahun biyu, zaka fitar da wajen shibi, zaka fitar da ada. Wannan shine ƙarshen karatunmu. Muna mu kowa fata alkhairi. Allah ya sa a fahimta abinda ba a fahimta ba, sai a bayani a ƙara a wadda ya abinda ba a fahimta ba. Ina fata ƴan uwa da abokan arziki an gane. Naku a musulunci yau da kullum, Mika'il Ibrahim Umar Abu Ashraf. Assalamu alaikum warahmatullahi.